Ina ƴar ƙarama an ka kai ni, an ka maida ni can wurin babana. Ƙaunar babana tana azamin talla, duk na ce ko ƴar biya babu sai ta bani kashi. Akwai sanda ma na kwana cikin rijiya, ƙanin inna ta shi ya je ya ɗauko ni.
Yanzu shekara nawa da rasuwar mahaifinki? Kin san lokacin da ya rasu?
Ban san lokacin da ya rasu ba, ban ma san shi ba. Babana can ya abunka ya ce suna da gado, yanzu ma haka ya ce shi duk abin da annan na gado na yana rubuce. Mun je da shi can ne gidan kakata, ba a isko shi ba. Ita ma wadda ba kakana ya aura ta ce a bari ɗan ɗanta ne, a bari in ya dawo za ta turo shi nan niya.
Yanzu to me kike so ita wannan ƙungiya ta yi maki?
Ina so a taimaka min ga a kai ni wurin ƙannan babana nan, ko an kai ni duk abin da sun ga dama za ta yi. Gwara a waƙar nan ina dangin ina ta hankuri su anshe ni ko kolo ne a yi mai da ita kakata in zauna wurin ta.
Ita wadda kika zama wurin ta ita kika so ki ci gaba da zama wurin ta koko dai?
A'a, ina da so in koma dangin baba innata. Kuma duk na je wurin kakanni na sai sun kama ni sun bani kashi. Wanga tambon ma marigayi ya wanda bai wanda ya rasu shi sun ka sa ya bani kashi ya iya ji min, kuma an ka aza min talla ni tai wurin innata ta zo za ta magana. Kakata ta ce kar ta yadda ta je duk ta yi magana, wallahi ba ita ba ita. Ba ta yi magana ba. Kuma sannan ne an ka mai da ni can wurin wadda ta haihi babana. Dan ɗaya na magana na ce ai ina da gado duk an ka bani sai na bar gidan nan ne, ta kore ni ta ce sai na bar gidan nan. Ta kama ni ita ƙaunar babana guda tana ta buguna har sai da wata mata ta leƙo ta cece ni. Kenan ne kuma yanzu sun ka ce sai na koma wurin dangin innata. Kuma yanzu ko na koma can wurin dangin babana duk abin da sun ka ga dama shi za su. Ko banza sun yi son dangin inna, sun yi son in zauna wurin su bani zuwa wurin dangin innata.
Kin ce kin taɓa kwana a cikin rijiya. Wace irin rijiya ce?
Kowace gita cikin wata rijiya, sannan ina ma ƙarama sai da ƙanin babana ya taɓa gaya ma innata ya ce ya ɗauko ni. Yanzu ban iya ba da labarin, kuma shi yana nan bai nan ya yi tahiya.
Ok, kina ƴar ƙarama ba ki ma san ke ma labari an ka baki an ka taɓa jefa ki a cikin rijiya ko kuwa?
Ina da wayo na ko da aka jefa ni cikin rijiya ana sa ni makaranta duk na ce kan bugun da suka min sai an ce in tai makaranta in tahiyata. A kama ni a kai ni makaranta, bayan na dawo makaranta na koma su kama ni su bani kashi kuma ba su bani abinci sai lokacin da suka ga dama su ɗaure ni kan ƙaryan gado su kawo buguna. Sai da wata mata nan da ana buguna ta je gayo maƙwabtansu ta kawo ba su hankuri ta ce ba ta ƙaunar babana kowa sun ga dama sawa suka ya bani kashi.
Kin ce idan an ce ki je makaranta sai ki ƙi zuwa. Me yasa ba ki zuwa makaranta?
Suna bani kashi kuma suna haɗa ni da malaman makaranta, ko ban yi abu su ce na yi abu su kama ni su bani kashi. Akwai maran da an ka ɗaure ni cikin makarantar ba a sake ni ba, cikin ta ni kwana an ka sa min mari. Malaman makaranta kuma duk sun ka gaya musu abu ɗauka suka yi. Ran nan babban malamin ya ce a sake ni in wuce in tai gida. Ina tashi yunwa ta ishe ni ina komawa gidan sama ne ina waɗuwa duk sai da ni ƙuƙurce nan ma ita ce gurjuwar da na yi. Ni ce ni gaya mama ta ce in yi haƙuri komi sun ka min Allah zai isa min.
Wace makaranta ce? Makarantar Islamiyya ko kuma makarantar boko?
Makarantar Islamiyya.
Kina zuwa makarantar boko?
Eh, ina zuwa, yanzu ma haka na ƙara firamare JSS za su sani kuma ba su sani ba.
Lokacin da kina firamare kina zuwa makaranta ko da yaushe?
Ina zuwa makaranta, wata ran ma an ka ban da takarda na an ka rubuto wani nan ya kanan kakana to ɗan ɗana an ka rubuto mai takarda, yanzu ma haka takardar na can gida wadda an ka rubuto. Duk su wa'anda ba su wanke min kaya na kuma sannan ba su bani abun ga kilin ko na ce in yi wanki haka nan nika zuwa. Ran nan an ka ɗaga ni gaban assembly an ka bani kashi. Ita headmaster mu ta ce a je can wurin ƙannan babana, da an ka je can sun ka ce ai su komi sun ka ga dama suna mini, ni dai abban su.
Yanzu shekara nawa da rasuwar mahaifinki? Kin san lokacin da ya rasu?
Ban san lokacin da ya rasu ba, ban ma san shi ba.
Kenan ƙila tun kina 'yar jaririya ya rasu ko?
Tun ina ƙarama ya rasu.
Kin ce a ɓangaren mahaifiyarki aka maki haka ko kuma ɓangaren mahaifinki?
Ɓangaren mahaifina.
Ɓangaren wa?
Mahaifina.
To ba ki yi yunƙurin ƙila ko ki faɗi ma innarki ba domin ta anshe ki ta kai ki hannun mahaifanta?
Na gaya mata, ko na gaya mata, ita mahaifiya kakata wadda ta haihi innata ta ce ba ta zama da ni tunda tun asali su sun ka anshe ni, sun ka ce gidanta ba a da tarbiyya, don haka ba ta ansa ta.
To ga ya ɓangaren su, tunda su ɓangaren mahaifiyarki sun ce ba su ansa ki, ɓangaren kuma babanki ga abin da suka maki. To ya magana da komawa wurin mahaifiyarki tunda tana nan ita a raye?
Ni ban ma son in zauna can wurin dangin babana, don ko na zauna duk abin da sun ka ga dama shi za su min, suna cewa in koma can, kuma ni ban son in zauna can gidan.
To tunda kowane ɓarayi sun ce ba ki za su son su zauna da ke ya. A ɓangaren mahaifiyar, ɓangaren ki koma wurin ƙila mahaifiyarki fa, tana nan ko kuma ta yi aure?
Tana nan, ta yi aure, mijin ma da ta aura ya kai baya da gida. Ta ce da tana da gidanta tana iya ɗauka ta, don duk wanga abun ba ni ganin ne da tana da gidanta.
To yanzu da kin ka zo a wannan ofishi, me kike so su yi maki? Ko kuma in ce magana a gadon mahaifinki, ko akwai wani abu da kin ka sani wanda shi ya kahin ya rasu an ka baki labari cewa ya rasu ya bari?
Ba a taɓa gaya min ba, amma dai shi ƙanin babana can ya abunka ya ce suna da gado. Yanzu ma haka ya ce shi duk abin da annan na gado na yana rubuce. Mun je jiya da shi can ne gidan kakata, ba a isko shi ba. Ita ma wadda ba kakana ya aura ta ce a bari ɗan ɗanta ne, a bari in ya dawo za ta turo shi nan niya.
Yanzu to me kike so ita wannan ƙungiya ta yi maki?
Ina so a taimaka min ga a kai ni wurin ƙannan babana, don ko an kai ni duk abin da sun ga dama za ta yi. Gwara a waƙar nan ina dangin ina ta hankuri su anshe ni ko kolo ne a yi mai da ita kakata in zauna wurin ta.
Ita wadda kika zama wurin ta, ita kika so ki ci gaba da zama wurin ta ko dai?
A'a, ina da so in koma dangin baba innata.
Sunana Kwamar Salisu Umar, wanda an kai sani da Ɗan Sula Mastajan yau, Coordinator Human Rights Defender Zamfara State, shugaban ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta ƙasa reshen jihar Zamfara, kuma ƙungiya mai zaman kanta a jihar Zamfara.
Ga wannan yarinya tare da mahaifiyarta sun zo sun kawo koke a wannan ƙungiya taku. Akan na farko dai an danne ma wannan yarinya gadonta da mahaifinta ya rasu ya batta, kuma ga ƙalubalen take fuskanta kowane ɓangare. Ya kun ka ji lamarin, kuma ya za ku shiga ku fita domin tabbatar da cewa ita wannan yarinya an ƙwato mata haƙƙinta?
Ala kulli halin, idan ka ji shari'a ta ce a yi kaza, yin kaza ɗin nan shine daidai. Kusan duk mutumin da a jihar Zamfara ya sani a ƙa'ida ta shari'ar musulunci, cikin wani jadawali da an ka fitar, an hana ma kowane mutum rabon gado gida, an yi son a kai shi a kotu don barin rekod. Nan kuskure ne sun ka aika ko kuma sun ka aikata na rabon gadon mahaifinta a gida, wanda shi ya jawo wannan gutsiri tsoma na cewa yarinyar ma mahaifinta ya rasu bai bar komi ba, bashi kawai ya bari. Wannan kuskure ne, saboda lokacin da ya rasu ya saki mahaifiyarta tun kafin ya rasu. Wajen tattara kayan nashi na gado ba a kira mahaifiyarta ba, ba a kira dangin mahaifiyarta ba, sun yi gaban kansu. Wannan kuskure ne. Gashi yanzu ta taso ta dawo tana magana gadon ta, an ce ba ta da komi, duk da mun samu wata majiya cewa akwai wani ƙanin mahaifinta wanda ya gutsura ma mahaifiyarta cewa akwai gadon, ya san komi, amma kakarta uwan mahaifinta ta tabbata mun cewa bai bar komi, bashi kawai ya bari. Bisa ga wannan, insha Allah za mu bincika mu gano menene an ka bari kuma ya an kai abun. In Allah ya sa mun samu daidaito, duk da abun sun riga sun gama ɓannarsu, gyara ne za a yi nan shi kenan. In ba mu gama ba, za mu tattara su mu kai su a kotu. Na biyu, matsalar korarta akan maganar gadonta, shi ma mun zauna da su duka yanzu, ɓangaren mahaifiya da ɓangaren mahaifi duka sun zo. Kusan sun kai su 10 a nan, kowane ɓangare mutum biyar biyar. Mun cimma matsaya cewa tun da dama tana hannun kakarta ta wajen mahaifi, illa wannan gadon na sa rikici har sun ka kora ta wajen mahaifiyarta, kuma uwar mahaifiyarta, kakarta kenan, ta ce ba za ta riƙa ta ba don ba ita rene ta ba tun farko. Na biyu, ita kuma uwarta tana aure, mamata tana aure gidan wani mutum, shi kuma ya ce tunda ba shi ya mata tarbiyya ba tun farko har zuwa yanzu, sai dai ta koma gefen kakarta ta mahaifinta.
Ita kuma kakar ta ce ba za ta riƙa ta ba sam. So amma cikin iya Allah mun yi zama, mun kai ruwa rana, mun ta kwatanta masu da jan hankali da gargaɗi da tunatarwa da wa'azi, kuma Allah ya sa mun cimma matsaya. Mahaifiyarta, kakarta ta ɓangaren wadda ta haifi mahaifinta, mun hannunta mata wannan yarinya yau, kuma za mu yi takarda a yanzu tare da kulawa da bi da bin daddaki da kuma kula da ita yarinyar zaman da take a wancan gidan, don ta samu natsuwa da kwanciyar hankali, kasancewa ganin marainiya ce ba ta da mahaifi a duniya. Wanda yake duk wanda ya kula da maraya akwai percentage da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ware mai, illa rashin sani ne kawai. Da a ce abubuwa ba su yi muna yawa ba, mu kan mu bisa ga zaman da mun kai da mun kan ne, akwai threat, akwai kyama, akwai rashin aminci, akwai jin tsoro ga yadda za ta zauna. Yanzu nan gehen an ce ba za a ɗauke ta ba. Magana ta tsakani da Allah, da mun anshe ta kan cokan, mun kula da karatunta da tu'ammalinta na shigi da hici da kuma gudanar da rayuwarta gwargwado har Allah ya gwada mana cewa ta sami mijin aure. To body ne muna yawa, ba za mu iya wannan ba ga yanzu, saboda muna da abubuwan da sun kalunka nasu barkatai a wannan ofis. Bisa ga haka muna dai mata fata alheri, kuma muna mata albishir da alƙawalin cewa za mu bi zamanta zuwa gidan in Allah yadda.
Mai girma ciyaman, kuna aiki tuƙuru. Wasu na son su same ku ta namba waya, wasu kuma suna son su san ina takamaiman ofishin ku yake na dindindin domin ƙulla hulɗa da ku.
Ofis ɗinmu yana Kambar Plaza, Yar Dole, kusa da Government House, wani wuri da ake sai da babura, tsohon Yar Dole a cikin garin Gusau, gaban Jari Bola, gefen asibitin Farida a nan cikin garin Gusau. Kana nambar mu ita ce 08132494755. Masu kallon mu ma assalam, muna godiya da kula da ake bamu da kuma haɗin kai da goyon baya da addu'o'i na musamman da kuma fata alheri a jihar Zamfara da Najeriya da kuma ƙasashen duniya. Allah ya saka muku da alheri.